Wata motar fasinja ce ɗauke da mutane ta taka nakiyar, wadda ta yi ajalin fasinjojin da ke cikin motar, har ma wasu suka ƙone ƙurmus ta yadda ba a iya gane su. A cewar ɗan majalisar dokokin jihar ta Zamfara da ke wakiltar Bukuyum ta Kudu, Honorable Hamisu A. Faru.
Mutane sun taso cikin motar haya daga garin Gwashi za su je Gurusu, suka tarar an ɗana nakiya a hanya. Cikin ikon Allah dai mota ta taka nakiya, to kuma mutanen da suke cikin mota sun mutu. An dai tantance mutum huɗu gawarsu, saura kuma duk sun ƙone, ba za ma iya tantance fuskokinsu ba. Wannan abun da ya faru sabon abu ne mu a gurin mu, don ba su taɓa tada nakiya ba, kuma bai da nasaba ga ƙarfin da suke da shi na ba a zuwa a yaƙe su har sansanin su, sai dai a bari in sun fito.
Dan majalisar ya bayyana kamarin hare-haren 'yan bindiga a yankin, abin da yasa suke neman ɗaukin gaugawa daga mahukuntan ƙasar.
To muna kira ga gwamnatin tarayya da aji dazukan nan nasu inda suke da sansani daga iyaka Gando har dajin Bagega, saboda suna haddabar yankunan mu na Adabka da Gwashi da Keram da ruwan Jemar Nasara Burkulu da ruwan Rana da sauran sassa na yankin Anka. A kai musu hari inda suke zaune da iyalansu da komai suna nan cike zaune, duk barayi ne. Da kuma a ƙarfafa muna jami'an tsaro daga Mayanci zuwa Gumi, a sa road blocks, domin shi zai taimaka muna da rage tare-tare da suke a wannan hanyar tamu. Koyaushe suna ɗaukar mutane suna kashewa kuma suna sa kuɗin fansa.
Da sanyin safiyar yau ma 'yan bindigar sun sake dasa wata nakiyar ta biyu a dai wannan yanki na Bukuyum, sai dai wannan bata nasarar tashi ba, amma dai hakan ya jefa mutanen yankin cikin fargaba. Yusha'u Sani wani mazaunin yankin ne.
Muna ganin kamar abin ya wuce. To yau kuma muna wayewar gari kuma yau da safe sai ga labarin ya ke sake zo mana, da yake jami'an tsaro an ba su wannan na'urar za su yi awon hanyar wadda za su duba. To sai gashi kuma yau da safe again, tunda akwai wannan na'urar ko da an kai awo kuma an sake cimma wannan abin, sun sake kafa shi. Tunda sun ka ballo mana da wannan hanyar wadda ba mu taba sani ba, to me yiwuwa gobe za su iya zo mana da wani mummunan bala'i wanda ba mu sani ba. Tashin hankali, muna cikin tashin hankali a wannan yanki namu, wanda wallahi muna cikin ɗarɗar, wanda don kullum abin ƙara haɓaka yake, babu sauƙi koyaushe.
To koyaya masana tsaro ke kallon fara dasa nakiyar da 'yan bindiga suka yi a jihar Zamfara? Shehu Ladan Ame masanin tsaro ne a Najeriya.
Kaga wannan ya nuna wato wani sabon salo ne na ta'addanci wanda suka kirkiro da shi, kuma dama a yaƙi da ta'addanci da ƙoƙarin kakkaɓe masu tada ƙayar baya da 'yan ta'adda, ya kamata a ce su 'yan ta'adda suna canza salo, kuma jami'an tsaro kuna canza salo. Da farko dai wajibi ne a ƙara ma jami'an tsaro yawan taimako da gwamnati take basu da kuma yawan bayanai da suke nema na sirri, sannan kuma a nemi waɗanda suke detectors, wato waɗanda suke binciko yadda ake gina gurneti ana rufewa kafin a kai hari wuraren da ake sa ran na 'yan ta'adda ne.
Fara ta da nakira a jihar Zamfara na zuwa ne lokacin da shugaban Najeriya Bola Tinubu ke ci gaba da umartar shugabannin tsaron ƙasar da su gaggauta kakkaɓa 'yan bindigar duk inda suke, abin da ya sa kullum al'umma ke da kyakkyawan fata. Sai dai kuma wasu na ganin wannan tsaffin kalamai ne da har gwamnatocin baya suka riƙa yi. Hakan ne yasa ake dasa ayar tambaya, shin ko yaushe za a samu tsaro har talaka ya riƙa bacci da ido biyu? Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Zamfara a Najeriya.